Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake kasancewa a wannan safiya ta Asabar, 9 ga watan Maris ɗin shekara ta 2024, wanda ba shi da bambanci da 28 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan jirafiyan halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Dalilin da suka sa matsalar satar mutane masu yawa ta sake kunno kai a Najeriya. Matsalar satar mutane masu yawa sosai ta sake kunno kai a Najeriya. So biyu a cikin mako guda, wani gungun 'yan bindiga da ke kan babura suka fito daga dazuka a wurare biyu daban-daban a arewacin ƙasar suka yi awon gaba da ɗaruruwan mutane. Na farko shine lamarin da ya faru a jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya, inda mayaka da ake zargin 'yan Boko Haram ne suka yi awon gaba da mata da yara ƙanana daga wani sansanin 'yan gudun hijira a lokacin da suke neman itacen girki. Sai kuma lamarin da ya faru a safiyar ranar Alhamis, inda 'yan bindiga suka yi awon gaba da yara fiye da 280 masu karatu tsakanin shekara 8 da shekara 15 da kuma wasu malamai daga wata makaranta da ke jihar Kaduna da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya zuwa wani daji da ke kusa. Akwai rahotannin cikin gida da ke cewa mayaƙan ƙungiyar Ansaru mai alaƙa da Alƙa'ida ne suka kai wannan hari. A watannin baya-bayan nan an samu matuƙar raguwa kan batutuwan da suka shafi satar mutane masu yawa sosai, wadda matsala ce da ta riƙa addabar wasu yankunan ƙasar tun bayan 'yan matan makarantar sakandaren Chibok da kusan 300 da aka sace a watan Afrilun shekara ta 2014, wanda ya riƙa jan hankalin kafafen watsa labarai a ƙasashen duniya. Sai dai yanzu matsalar ta sake kunno kai yayin da ake shirin cika shekara 10 da faruwar lamarin. A cikin batutuwan da suka shafi mutane masu yawa sosai da aka sace a jihar Kaduna na ɗaliban Kuriga ne mafi girma tun bayan shekara ta 2021. To ko me yasa ake sake samun bullowar matsalar masu garkuwa da mutane da ke jefa rayuwar yara cikin haɗari? Abu ne mai yiwuwa tantance da abu ne mai wuya a iya tantance dalilin da suka sa waɗannan al'amura biyu da ba su da alaƙa da juna suka faru kusan lokaci ɗaya. Sai dai tunatarwa ce da barazanar ba tafi ba. Sai dai a bayyane take cewa al'amuran sun faru ne yayin da ake shirye-shiryen fara azumin Ramadan, wanda aka yi awon gaba da wasu a baya kuma aka sako su sun yi magana akan yadda ake riƙa tilastawa wasu yin girki tare da wasu ayyuka a sansanin 'yan bindigar da ke cikin daji. Sai dai a bayyane take cewa satar mutane domin neman kuɗin fansa a Najeriya wata harka ce da take gudana cikin sauƙi wadda kuma take ba da damar samun kuɗaɗe masu yawan gaske. Ana sakin waɗanda aka yi awon gaba da su ne bayan an biya kuɗin fansa, kuma ba kasafai ake kama waɗanda suka aikata laifin ba. Haka kuma na faruwa ne duk lokacin da an duk da cewa an haramta biyan kuɗin fansar. A taƙaice, mutane fiye da 4,700 aka yi garkuwa da su tun bayan hawan shugaba Bola Ahmed Tinubu mulki a watan Mayun bara, a cewar cibiyar da ke tattara bayanan sirri ta SBM. To idan muka tsallaka fagen wasanni, za ku ji mu ɗauke da cewa Arsenal da Newcastle United na sha'awar ɗan bayan Sporting Lisbon Ousmane Diomande da to amma duk da ƙungiyoyin biyu suna jira su ga ko Chelsea za ta biya kuɗin da ake sa ran sayar da ɗan wasan na Ivory Coast mai shekara 20. Chelsea ba ta bi sahun ƙungiyoyin da dama da ke son matashin ɗan wasan gaba a gefen Athletic Bilbao Nico Williams da Spaniya ɗan Spaniya mai shekara 21. To duka-duka a nan takaitattun labaran duniyar suka kammala, sai ku tara zuwa dare idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.